Wannan dare, daren Lailatul Qadari, shine Allah Ta'ala ya ce ya fi wata 1000. Wata 1000 kuma ana ƙiyasta shi da shekara 83. Kuma shine daren da Allah ya kira shi inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin. Sannan daren Lailatul Qadar ana samun sa ne sau ɗaya a shekara a cikin watan Ramadana, kuma a goman ƙarshe. A goman ƙarshen ma a mara. Abin da ake kira mara shine 21 ko 23 ko 25 ko 27 ko 29. Amma an fi samun sa a 27, ma'ana daren 27. Domin a wannan ka'idar dare yana riga rana zuwa. So an ce daren 27 ba ana nufin rana 27 ba, a rana 26 wanda za a wayi gari 27. To wannan shine daren 27. To a nan ake sa ran dacewa da daren Lailatul Qadari. Sannan Nana Aisha ta gaya mana Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi mahimman abubuwa guda uku domin dacewa da wannan dare. Na farko, aiƙaza ahlahu, yakan tashi iyalansa gaba ɗaya su ma su zage dantse. Na biyu, wa ahaya lailahu, yakan raya dararen da ibada. Sannan na uku kuma shine wa shadda mi'izarahu, yakan ɗaure gyautansa, ma'ana alamar kinaya ce ta nisantan iyali. Muka kalli waɗannan abubuwa guda uku, za mu ga cewa daren Lailatul Qadari idan Allah ya sa mutum ya dace da shi, to ya samu babbar ribar da tafi ya yi ibada ko ya shagala da wani aiki na bautar Allah fiye da shekara 83 ko kuma fiye da wata 1000. Nana Aisha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce, ya Rasulallah, idan Allah ya sa na dace da daren Lailatul Qadari, me kake ga zan roƙi Allah? Sai ce ki ce, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Alamomin da ake gane daren Lailatul Qadari da su su ne idan ana sanyi mai tsanani a wannan lokacin, to za ka ga shi daren ba shi da sanyi sosai. Idan ana tsananin zafi a wannan lokacin, to shi za ka ga bai da tsananin wato sanyi sosai, a tsaka-tsaki yake kasancewa. Sannan washe gari rana kamar ƙarfe 8 in ka kalle ta, za ka ga ta fito haka ɗau, alama cewa babu wani alaman cincin zana a gefenta. Wannan alama ce ta cewa jiya daren Lailatul Qadr ya wuce. Amma ba kamar yadda ake cewa mutane za a yaye maka duniya ka hango Ka'aba, ko kuma ba za ka ji kare ya yi haushi a ranan ba, ko ba za ka ji jaki ya yi haniniya ba, duk waɗannan ba sa cikin alamomin. Wannan ita ce alamar da ta tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta wani ya ce, to malam, kawai a gaya mana rana kaza ne mana. A'a, hikimar Allah da ya ɓoye saboda so yake dararen guda 10 ga baki ɗaya a raya su. Kuma in ka watakila daren da za ka tsallake yau, wata kuma kila shine daren Lailatul Qadar. To kaga ashe kenan hikimar in ka raya dararen nan guda 10 da ibada, to a ciki dai ɗayansu tabbas ɗaya Lailatul Qadar ne. So ba za a ce duka sai ka yi ta ka ƙi yin bacci gaba ɗaya ba. A'a, abinda ake so ka raba, kai bacci ka tashi kai sallah, kai bacci ka tashi kai sallah, ka huta ka tashi kai sallah. Haka mutum zai dinga yi, ya samu farko, ya samu tsakiya, ya samu ƙarshe.